Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai biyu, kashi na 11. Ba na so Jidda ta zargi wani abu, hakan yasa ban ƙara mata wata tambayar ba, sai kawai muka ɗauko wata hira. Sai da aka kira sallar magariba sannan na raka ta ƙofar gida ta wuce tana mun mitar rashin adalcin mai kamfanin da nake aiki, domin na labarta mata cewa ya kore ni. Tun daga wannan ranar kullum sai Mustapha ya aiko da saƙo a gidanmu da sunan ganin lafiyar jikina. Wasiƙar gurin aiki kam kullum sai ta zo gidanmu bayan ta waya da ake aiko min. Tun inna na lallaɓa ni akan na koma aikin har ta gaji ta zuba min ido domin ta fahimci ba zan koma ɗin ba. Nakan faɗa mata ni bana son aikin kamfanin ne saboda dokokin kamfanin. Bilal ma ya yi matuƙar mamaki da kuma jin yadda wai kamfanin yake nema na na koma aiki bayan an ce an kore ni. Shi da kansa yake faɗa min ko da harkar kasuwanci kamfanin zai kulla da kai wadda zai ci riba matuƙa, to da zarar suka kore ka ba za su taɓa neman ka ba, balle kuma ma'aikaci. Babu irin tambayar da bai mun ba akan ko na san wani ne a kamfanin, amma na nuna masa ban san kowa ba. Har ma na masa ikirarin cewar ai ni na faɗi cewar ban yafa haƙƙina ba, wataƙila shi yasa suke son na dawo aikin. San ban taɓa ɗaukar lamarin Mustapha Azimin ba ne sai yau da mahaifiyarsa ta zo duba ni. Ita kanta inna mamaki ya cika ta kuma ta ɗan tsorata da lamarin kamar yadda ni ma nake ta almara abun tare da tunanin abin da yake ƙoƙarin aikatawa. Kana ganin ta kasan zuwan tilas ne domin ƙyamar gidanmu da take sosai. Zama ma sai ya gagare ta, sai wani kallon gidan take a hankaɗe. Daga tsayen ta yi min ya jiki, ni kuma na bayo banza ajiyar ta har sai da inna ta amsa tana ƙoƙarin kare ni saboda ta tsirgu da yadda na share hajiyar a tsaye ko gefen ta ban kalla ba balle har na iya gaishe ta. Iska ne yake damunta, kin san abubuwan sai a hankali. Ta taɓe baki tana gyara tsayuwar gilashin idonta. Dama son ne ya faɗa min akwai yarinyar da ya kai asibiti, yana so in zo in duba ta. Ni zan wuce. Ko sakan biyar bata ƙara a gidanmu ba ta fice tana wani irin taku na ƙasaita. Inna ta bita tana mata godiya, ni kuma na bita da harara. Dama ba zan lissafa ta a cikin mutanen da suka zo mana gaisuwar Habiba ko Baba ba. Duk da dai ba zan iya tantance kowa da kowa ba da ya zo. Amma da ta zo dole wasu za su ganta ko da ba ni ba. Gashi tsanar ɗanta ya dasa min tsanarta, musamman ma yanzu da na fahimci ba ta sha'awar mutane irinmu. Inna na dawa daga rakiyarta ta cire takalminta ta buga min a kai, kana ta nuna ni da shi tana faɗin: "Allah ya canza miki wannan baƙin halin da ya taso miki yanzu. Ai ba ita kika kunyata ba, ni kika kunyata." Tana faɗan haka ta nufi ɗaki ranta a ɓace. Rabon da inna ta ɗauki wani abu ta dake ni da shi tun ina junior high school lokacin da na zo wani hutu. Amma yau gashi ranta ya ɓaci har ta buga min takalmi. Tashi ne na bi bayanta na ba ta haƙuri tare da shaida mata ba zan ƙara ba, sannan muka shirya da ita. Har ma ta min bitar zama da mutane da kuma taka tsantsan don ka samu ka rabu da kowa lafiya. Haka muka zauna muna ta hira har su Nur suka dawo daga makarantar allo. Na tura masa karatunsa ya wanke allon yana ta murna wai malaminsu ya ce ya iya, idan ya je gida a wanke gobe sai a masa sabon rubutu. Bayan sallar magariba Bilal ya sallamo min kamar yadda ya saba. Sai dai yau sallamar tasa ta musamman ce domin firar kansa kawai yake min, wai mutane suna ta masa maganar ya aure har da ma 'yan gidansu. Ni dai murmushi kawai nake, inda kuma ya kamata na yi dariya sai na yi dariya. Har muka rabu bai ji wata kalma da yake zato daga bakina ba, hasali ma ban bashi ya daɗe kamar yadda ya saba ba, ganin inda akalan labarin nasa ya dosa a yau. Misalin 9:30 muka kulle gidanmu bayan mun gama fira da Bilal. Na bawa Sakina ta kai min wayata maƙota domin na samu caji. Sai na yi alaula na shiga ɗakin inna na yi sallar isha, sannan na shiga na gyara wasu Sakina gurin kwanansu. Ni kuma na dawo ɗakin inna domin yanzu na daina barinta tana kwana ita kaɗai. Saman gado muka haye ni da inna, Nur kuma yana bayana, dama duk inda nake kwana a nan yake kwana. Na yi matashin kai da fulan Habiba kamar yadda na saba, sannan na yi wa Nur addu'a bayan wacce ya karanta ta shiga bacci. Ni ma na ƙare masa muka kwanta cikin aminci da salama. Can cikin bacci na ji inna tana tashi na a hankali. Ina buɗe ido na hankali na ya tashi sosai sakamakon jin da muka yi ana ƙoƙarin buɗe ƙofar gidanmu. Ashe ni ce bacci ya lula da ni sosai ban ji ba har aka tashe ni. Su Sakina da Jamila kuwa tuntuni sun ji har sun yo ɗakin mu sun ɓuya a bayan inna suna ta kuka. Nur ma ya ƙanƙame inna, jikinsa sai rawa yake. "Ku shige ƙarƙashin gado," inna ta faɗa kaɗan kaɗan. Ni kan a raina na ce wani irin ƙarƙashin gado kuma? Ƙarƙashin gadon da itace ne muka saka ni da Habiba saboda ‘yar yamutsatsiyar katifan mu ta tsaya. Kamun mu yi wani yunƙuri sai durowar mutane muka ji a ɗakin mu. Dama ƙofar ɗakin ta cire, ta can farkon shigowa gida ce kawai ta rage muke rufe gidan da ita. Fitila mai haske sosai ɗayansu ya dalla min, ba shiri na rintsa ido na jikina na rawa. Na rungume inna ina sakin fitsari abinka da mai mugun tsoro.
Sakina da Jamila da Nur suka saka ihu ganin bindiga. Ni kam dama idanuwa na a rufe suke, addu'a kawai nake karantowa. "Ku yi mana shiru," ɗaya daga cikinsu ya faɗa a tsawace cikin wata irin murya mai kamar dodo. Sai duk suka yi tsit kamar ba su a gurin. "Dan Allah, dan Annabi, kar ku cutar da yarana, ku yi haƙuri." Shi ne abin da inna take ta roƙo, muryar na rawa, alamar tsoro yana tare da ita. "Ki kwantar da hankalinki, ba za mu miki komai ba, kuma ba za mu taɓa kowa naki ba. Kuɗi kawai muke so ki bamu." Jin wannan yasa na sassauta riƙon da na yi wa inna, na buɗe ido tare da ɗagowa na kalli fuskokin waɗannan mutanen da suka zo neman kuɗi a gidanmu. Ina ɗagowa ɗayan ya sake dalla min fitila, ba shiri na sake rantsa idona. Ɗan abin da inna ta san tana da shi na canji, ta je ta ɗauko ta kawo musu, jikinta sai rawa yake tana faɗin: "Shi kenan abin da muke da shi a gidan nan, wallahi ba mu da komai, mu talakawa ne." "Kina da ɗan kunnen zinare ko azurfa?" "Wallahi ba mu da shi." Ta ba shi amsa cikin kuka mai cike da tsoro. Ban sake jin sun ce komai ba, sai kawai na ji suna bincikar kayan da ke ɗakinmu, wasu kuma suka nufi ɗaya ɗakin namu wancan da yake waje suna ta bincike. Hakan ya bani damar buɗe idona a karo na biyu, na kalli mutum huɗu da suke ɗakin suna mana bincike. Da ganin su manyan ɓarayi ne, domin ɗauke suke da manyan bindigogi, fuskar su kuma a rufe take da irin fuskar nan ta manyan 'yan fashi, sannan dukkaninsu sanye suke da baƙaƙen kaya. Mu kan mun ga ikon Allah a wannan ranar, domin komai sai da suka bincike, san ba su yarda ba mu da komai ba. Har tufafinmu sai da suka bincika, suka tsince masu kyau. Ragowar shinkafar da ta rage mana ma ta dafawa haka suka ɗauka. Wani abin da ya ɗaure min kai, har tukunyar da muke dafa abinci sai da suka ɗauka, sannan suka ce mu rufe idonmu kuma mu kwanta. Sannan suka fice suna cewa duk wanda ya ɗago sai sun harbe shi. Ni dai ba buɗe ido ba, ko motsi ban sake yi ba har kusan minti 30 saboda tsoro kawai. A daren babu wanda ya sake rintsawa daga ni har inna da Sakina. Jamila da Nur ne kawai suka yi bacci, Nur ma sai da na rungume shi. Abu ɗaya ne ya tsaya min a rai har garin Allah ya waye. Me yasa ba su shiga gidan manyan masu kuɗi ba sai gidanmu? Kuma ma wayanne irin barayi ne za su ɗauki tsoffin sutura da ragowar shinkafa da 'yan canjin da ba su kai 2,000 ba da sunan sata? Da alama fa manyan barayi ne ba ƙanana ba. Turo su akai, shi ne abin da zuciyata take yawan nanata min, sai dai kuma waye turo su? Washe gari mutane suka yi ta shigowa suna mana jaje tare da fatan Allah ya tsare gaba, ciki har da 'yan babban gida. Sai dai wannan bai sa ɗayansu ya yi tunanin cewa mu koma can ba, duk kuwa da kasancewar rayuwarmu tana cikin hatsari. Saboda suna ganin idan muka koma, larurar mu ce za ta hau kansu. Kai, tur da wasu 'yan uwa. Da yamma Jidda ta zo ita da mamanta suna jajanta mana. A nan take labarta min abin da ake ta faɗa a unguwa. Wai 'yan fashin nan guri na dai suka zo, har wasu na cewa ba za su rasa min fyaɗe ba, sai dai na ƙi faɗa. Maganar ta ɓata min rai, dama na san dole mutane za su zargi hakan, ganin ba mu da komai kuma a ce sun zo gidanmu. Baba Suleiman ne ya kira mai gyara ya gyara mana tsohuwar ƙofar tamu da barayin suka balla suka shigo. Tun da yamma muka bar gidan saboda 'yan uwan ina da suka sha kan wai lalle sai mun koma can gurinsu da zama. A rana a Tudun Wada muka kwana, gangaren Tallatu, layin Salamatu mai tuwo. Sun nuna mana kulawa sosai, aka wuna ana hira, ta na fahimci inna ma ta gano turo su akai. Sai dai ita ta ta'allaka abin ne ga Mustapha, har take min faɗa wai na lallaɓa mu rabu lafiya da shi. Bayan sallar Isha Bilal ya kira ni a waya, na kwatanta masa inda nake. Ko minti 40 ba a ƙara ba sai gashi ya iso Tudun Wada. Na fito titi na shigo da shi cikin lungun namu. Gaisawa ce first abin da muka fara yi, sai ya sa na kira masa inna ya gaishe ta tare da mata jaje, sannan ya ce ‘yan gidansa suna gaishe ta. Bayan inna ta shige ya dawo kaina, sai bugun ciki na yake. Yana ta so ya ji idan sun min wani abu. Na san wannan ba zai rasa nasaba da irin maganganun da ya ji mutane na yi ba. Kai ma ka yarda da abin da mutane ke faɗa kenan? Ajiyar zuciya ya sauke ya gyara tsayuwarsa ya ce, Yarda ta da rashin yarda ta duka suna gurinki. Wallahi ko me kika faɗa min zan yarda da ke na wansi. To idan har ka yarda da ni, ka yarda da duk abin da zan faɗa maka. Wallahi ba su min komai ba, ko hannuna ba su riƙe ba, babu wanda suka taɓa a gidanmu. Sassan ya ajiyar zuciya ya sauke tare da jingina a jikin icen darbejiyan da ke ƙofar gidan yana hamdala. Kai Allah na gode ma, wallahi na wansi da sun taɓa ki ban san ya zan yi ba, ban san irin halin da zan shiga ba. Da ba za ka iya aure na ba ko? Hakan ya sa shi ɗagowa daga jinginan da yake da sauri yana kallo na fuskarsa ɗauke da murmushi. Na wansi ta da gaske kika yi wannan maganar? Ya tambaya yana matsowa kusa da ni kamar zai haɗa numfashinsa da nawa. Hanzarin matsawa baya nake sai ya yi saurin cafke hannuna yana ci gaba da matsowa kusa da ni. Kin san ko waye ni, babu abin da zan miki. Kawai ina son na tabbatar ne. Wallahi Naomsi, I'm very ready to marry you. Dan Allah ki taimaka min. Mutane fa za su gani. Na faɗa a matsa ina kawar da fuskata.
Sai ne sa'a ya sake ni, ina ganin haka na juya gida da gudu ne shigewa ta. Babu irin kiran da bai mun ta waya ba, amma na ƙi ɗagawa har ya gaji ya tafiyarsa. Kwanan mu biyu a can muka dawo gida saboda matsuwa da muka yi, domin gidan gidan yawa ne, babu sakewa sosai. Ga yaran gidan ba su da ragowa, a gaban idona suke bige Nur, kuma ba daman na magana a ce na yi rashin ta ido. Su kuma ba sa iya yi wa yaransu magana. Ranar da muka dawo ma mutane suna ta zuwa yi mana jaji, wato mutanen da ba su samu damar zuwa washe garin da abin ya faru ba. Saƙon kamfani kam kamar ƙa'ida ne, ko da muka dawo mun tarar da wasiƙa biyu, wacce aka kawo yau ita ce ta uku, banda ta waya da nake karɓa kowace safiya da kuma yammaci. Bayan na gama gyare-gyaren gida, na shimfiɗa tabarma na zauna a tsakar gida ina nazarin abubuwan rayuwa. Ciki har da wannan abin da ya same mu da kuma maganar 'yan sanda da suka mana izgilanci, amma har yanzu shiru, babu DPO, babu labarinsa. Ga kuma Jibrin da ya sako ni a gaba. Wai shi Jibrin me yake nufi ne? Yayi nadama? Ko kuma so yake na koma aiki a ƙarƙashinsa ta yadda zai sake gallaza min? Ko ya ɗauka yanzu kamar da ne? A fili ne kwafa, kana na ɗaga kaina da ke ƙasa na kalli inna wacce ta fito daga ɗaki tana maganar aikina. Ni fa wannan lamarin aikin naki har ya fara bani tsoro na wara. Ban taɓa ganin wanda aka matsawa ya koma aiki ba kamar ke. Anya babu wani abu? Na yi dariyar da ni kaɗai na san abin da yake nan. Babu komai wallahi, kawai dai kin san abu idan aka ce da Turawa ne, shi yasa. Amma ke me yasa kika tsaya kai da fata akan ba za ki koma ba? Ni fa ina jin kamar akwai wani abu. Babu komai, kawai ina so dai in ja musu aji ne don su san ba kowane mai neman aiki ba ne yake wulaƙantacce. Zan koma aikin inna, ai dole na koma aikin ko don na ba mara ɗakunya. Kuma ni kaina ina buƙatar aikin saboda zai taimaka mana. Na faɗa ina sauke ajiyar zuciya, inna kuma ta amsa sallaman Malam Haruna mai gidan da muke haya. Bayan ta amsa sallamar ta je ta ɗauko hijabinta ta saka, sannan ta ƙarasa ƙofar gidan suka gaisa da shi. Sama-sama nake jiyo hirar da suke har inna na faɗin inna lillahi. Kamar na yunƙura na je, sai kuma wata zuciya ta ce na zauna tunda maganar manya ce. Ko ma menene ai idan ta shigo gidan zan ji. Sai dai jikina yana raya min cewa ko menene ba abu ne mai daɗi ba. Sun ɗan ɗauki lokaci suna magana, daga bisani na ji muryar inna tana roƙon a tausaya mana. Shi kuma yana faɗin babu yadda zai yi. Bayan sun gama magana inna ta dawo cikin gida, jikinta a sanyaye, fuskarta kuma na nuna alamun damuwa. Lafiya inna, me ya faru? Zama ta kusa da ni tana nuna min kuɗin da ke hannunta. Wai an sai da gidan. Ya kawo mana ragowar kuɗin hayarmu na wata 8, kuma wai mai gidan sati ɗaya ya bamu mu tashi. Kamar daga sama haka na ji an jeho maganar har cikin kunne na. Zuciyata ta hau bugawa da hauri, na zaro ido hannuna dafa da ƙirji. Sati ɗaya kuma, waye siya gidan? Oho, ta faɗa idon ta cike da ƙwalla. Furucin da na yi ɗazu ne ya fito da Sakina, Jamila da kuma Nur da gudu. Suka nufo inda muke suka zauna suna raba idanu, suna son su ji abin da muke tattaunawa. Inna me ya faru? Tashi za mu yi Sakina, an sai da gidan. Inna ta amsa ta cikin wata irin kalan murya mara daɗi. To ina za mu koma? Waye ya siye gidan hala? Jamila ta tambayi inna. Allah masani. Dukkan su ɓata fuska suka yi, da alama su ma maganar tashin bai musu daɗi ba, domin sun saba da unguwa. A nan aka haife su, ga ƙawaye da ‘yan uwa kusa da su, ta ya za su ji daɗin tashin? Idan muka tashi ina za mu koma, babban gida ko ina? Haya yanzu tsada take yi, in ma za mu je mu kama ba mu san ina za mu samu ba. Babban gida ma idan muka ce za mu zauna babu guri, tunda duk sun kame ɗakunan. Wa ma zai ba mu haya da 29,000 da suka rage mana na ragowar kwanakinmu? Kai, inna lillahi, wannan rayuwa daga wannan sai wannan. Cewar inna hawaye na zuba a idanta, ni kuma na kalle ta na ce, to ko dai ƙarin kuɗin hayar yake so ne? Na tambaye shi, ya ce a'a, wai shi ya riga ya siyar da gida. Na yi shiru ina ta nazarin wannan wani irin sai da gida ne. Ba a shigo ciki an ga yadda gidan yake ba, kawai sai mu ji labarin wai an siye shi, kuma sati ɗaya mu tashi? Lallai wannan daga gani sharri ne, kuma ba zai wuce Mustapha ba, shine kawai nake zargi. Inna ki kwantar da hankalinki, zan koma aiki, idan aka biya mu kuɗin sai mu haɗa da wannan mu kama wani gidan. Zan roƙe su su yi mana haƙuri har zuwa ƙarshen watan nan sai mu tashi mu bar masa gidansa. Na faɗa ina kallon inna, sai Sakina ta ce, ko kuma a faɗa wa yaya Bilal. Na daka mata tsawa. Ke, wani irin Bilal kuma? Wallahi duk wacce ta je cikin ku ta faɗa masa sai na ɓata mata rai. Haka kawai sai mu ɗauki lalurar duniya mu aza masa? Shi ma ai yana da tashi larurar. Haka muka wuni gidan shiru-shiru kamar waɗanda aka yi wa mutuwa. Duk jikinmu ya yi sanyi, tsoron kwana ma da muke a gidan sai ya cire mana saboda hankalinmu ya karkata akan wannan matsalar.
Bayan sallar magariba Inna ta ce na je babban gida na faɗa masa halin da ake ciki. Ba musu na tashi na ɗauki hijabin da na cire wanda na yi sallah da shi, na saka shi, sannan na kama hannun Jamila muka nufi ƙofar fita. Abun mamaki, muna fitowa muka haɗu da Mustapha a tsaye kamar dama can mu yake jira. Kallon kallo muka riƙa yi da shi. Idansa na rau na rau, fuskarsa abin tausayi kamar mai shirin yin kuka. Ni ko babu komai a idona sai wuta mai tsananin ci a lokacin da ta ga maƙiyinta. Gurin Inna na zo, Daddy ne ya aiko ni. Haka magana take tiƙe shi kamar mara gaskiya. Ni kuma abin sai ya bani mamaki ya kuma saka ni murmushin takaici. Like seriously? Wai Mustapha, ko baka san nan gidan su Habiba bane? Baka san ni yayarta bace? Sai ya amsa min da sauri, na sani, zan iya rantsewa da Allah ni ban taɓa kula kina cikin unguwan nan ba sai da kika mare ni. Daga lokacin da kika mare ni sai na sa aka min bincike a kanki. A maimakon na ji haushi sai na samu kaina da tausayin halin rayuwar da kuke ciki, kuma na nadamar abin da na yi wa Habiba kasancewar ta kanwarki. A lokacin da ta same ni ta bani haƙuri akan kan na cutar da ke. Ina ta shirin abin da zan miki na rama abin da kika min, amma sai zuciyata ta hana ni saboda tausayinki da take. Kin fi ni kwarjini da kima Nawara, kuma ke jaruma ce. Na gano haka ne daga lokacin da kika ɗaga hannunki kika mare ni bayan kuma ba da ke nake faɗa ba. Wannan ya karantar da ni wani abu a rayuwa. Ni a idon wasu ba kowa ba ne tunda har mace kamar ki za ta iya ɗaga hannu ta mare ni a bainar jama'a. Bayan ko 'ya'yan masu kuɗi ba su taɓa yunƙurin nuna ni koda da yatsa ba, balle kuma harara. Na rasa nutsuwata daga lokacin da labarin mutuwar 'yar uwarki ya same ni. Mutuwar Habiba ta canza ni Nawara. Ta tunatar da ni abubuwa da dama da na manta. I understand the distance between right and wrong. Ta kuma sanar da ni abubuwa da ban sani ba a rayuwar duniya. If I begin to tell you how terrible I feel for what I did for your family, Nawara, you find a place in your heart to forgive me. Da a ce kun sanar da ni tana da ciki, da na karɓi cikin, kuma da na ɗauki ɗawainiyar komai. But it was too late, labarin mutuwarta kawai ya same ni. Ba a faɗa min dalilin mutuwarta ba, amma ni na san ciki ne saboda an ce ta yi zubar jini. Nawara, I'm looking forward to correct all my mistakes. I made a mistake because I am only human. Dan Allah Nawara, ki yafe min. Ta yanayin muryarsa nake fahimtar hawaye ne suke zuba daga idonsa, domin duhu ya sako bana iya ganin fuskarsa da kyau. Sai dai na fahimci hawaye yake kamar yadda ni ma nake tunawa da ‘yar uwata. It's too early to ask of my forgiveness, Mustapha. I know you are here to play a game with me too. No, don't get me wrong. I know it's too early. I am sorry, I shouldn't talk about this. Ga wannan, ko za ku buƙaci yin wani abu da shi. Jamila na ganin damin kuɗin da ya miƙo min ta juya da gudu ta koma cikin gida, ni kuma na yi murmushi ina share hawayena. Baka ba kanka dariya ba? Tsayawa kana magana da ni bai isa ka ji kunyar kanka ba? What kind of stupid person are you, Mustapha? What make you think za mu karɓi wani taimako daga gare ka? Shi yasa ka turo aka kwashe mana komai, kuma ka siya gidan da muke ciki don ka ci mutuncinmu ko kuma ka tilasta mana mu karɓi tubarka? What kind of person are you? Na faɗa cikin kuka. Har ya buɗe baki ya magana sai kuma ya shiru kamar mai nazari. Isowar Inna ce ta sa ni saurin share hawayena. Lafiya Nawara? Lafiya ƙalau, dama zakka ce Daddy ya fitar shine ce a kawo muku. Shine ya amsa mata yana miƙa mata kuɗin, ni kuma na yi karab na ce, Kar ki karɓi kuɗin nan Inna, kuɗin maƙiyinki ne. Shi ne mutumin da ya ma Habiba fyaɗe, ya yi sanadiyar raba ki da farin cikinki. Kuma shi ya turo mana 'yan fashi sannan ya siya gidan da muke ciki saboda kawai mu karɓi taimakonsa. Mutuwar tsaye Inna ta yi na ɗan wasu mintuna sannan ta ja hannun Jamila da Sakina ta mayar da su cikin gida, ni kuma ta ce da ni, Nawara, shiga gida. Ba musu na juya na shige cikin gida, sai ta mai da ƙofar ta rufe. Dukan mu ɗaki muka yi har da ita. Na yi tsammanin zan ga hawaye ko kuma makamancin haka a idon Inna, amma ban ga komai ba. Sai dai muryarta ce kawai take iya karantar da ni damuwarta. Dama na yi zaton shi ne ya aiko 'yan fashin nan, kuma na san babu wanda zai siye wannan gidan idan ba shi ba, amma ban yi tsammanin shi ne ya lalata min rayuwar 'ya ba. Ta faɗa tana sauke ajiyar zuciyarta. Daga ni har ita bamu kwana cikin daɗi ba a wannan daren. Gashi zuciyata na saƙa min zuwa gurin aikin ko kuma na haƙura. Jibril. Jingine yake a jikin kujerar dining, hannunsa a saman kofin tea, yana ta zagaye bakin kofin ya gagara sha. Babu abin da yake tunani sai rayuwarsa ta baya da Nawara. Yana jin lokacin da take waya da Inna, ita kuma tana faɗa mata za ta zo har Abuja ganinta, ita kuma tana ta ɗauki da murna. Amma sai ya hana, ya nuna mata san baya son sanin familinta. Kina jin daɗin kin auri mai kuɗi ko? Shine zaki kawo min su gida. Ni ke nake aure ba iyayenki ba, don haka bana buƙatar ganin kowa a gidana. Matsowa ta kusa da shi kamar za ta yi kuka.
Jibrin, ya kamata ka san iyayena su ma su san ka. Ko lokacin da aka yi auren mu kin zuwa kai ka gaishe su. Bayan kuma an yi auren so ɗaya suka ganka kuma ba za su iya tantance ka ba. Tsawa ya daka mata ya shaƙe mata wuya. Na faɗa miki bana buƙatar ganin kowa a nan. Ba iyayenki ba har abokanki bana buƙatar ganin kowa. Kar ki kuskura ki kawo min kowa nan. Annoba kawai. Tuna wannan ya sa shi sauke wani dogon numfashi har yana buɗe baki. Ta ya zan tunkare su yanzu? Ya Allah, ka taimake ni. Ya faɗa yana kallon Siraj da ya shigo yanzu riƙe da fayil a hannunsa. An gama komai, mun miƙa masa kuɗin gidansa kuma ya sayar mana ya ba mu takardu. Sannan mun faɗa masa sati ɗaya muka ba wa 'yan hayar da ke gidan. Kai? Ana zaton wuta a maƙera ashe tana masaƙa? Gaskiya wannan Jibrin ɗin ya cika mugu. To meye hikimarsa na yin haka? Anya Nawwara za ta koma kamfanin nan da aiki kuwa? Shin Mustapha zai haƙura da bibiyan Nawwara tun da yanzu Inna ta san abin da ya aikata? Ko kuwa Inna za ta ɗauki wani mataki a kan shi? Ko ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta har kullum abokiyar hira.